Bismillahir Rahmanir Rahim. Na huce. Kashi na 22.
Shi kuma Habibu ki bashi dama, ki kwantar da hankalinki da shi. Don ta haka ne kaɗai za ki gane ya canza ko bai canza ba. Amma kullum kina ta fama rikici da shi akan ɗa. Yaushe kika san yadda yake a gada a yanzu? Ba na tantama har da bakin cikin hakan yake tunzura shi, yake tono abin da zai sa ku hau sama ku faɗo akan yaro, wanda babu ruwansa. Maza a wannan fannin ba su da ragowa, Rahina, kuma ba sa uzuri. Dubi yadda walwala Abdallah ta canza, amma ba ku kula ba. Kun fa mai da hankalinku ga tonan juna babu gaira babu dalili. Ni yaro na ba haka yake ba, duk kun canza min shi. Kafin ya zo hannunku yaro na kullum cikin ƙoshin lafiya yake da kuzari. Marmashi ta yi, a ranta ta amince ta karɓi shawarwarin Anti Badiya, da niyyar za ta ba shi dama ta gani ya canza ɗin ko bai canza ba. Idan ta yarda ya canza ɗin, sannan ne ita ma za ta yi amfani da shawarar Anti Badiya. Wato yin amfani da taimakon da za ta kawo mata. Tare suka shiga kicin da anti kaman kanwar miji ba yar miji ba. Girki na musamman suka shirya suka ɗora akan dining, sannan suka yi wanka suka yi sallah, suka zauna a falo suna kallo suna jiran dawowarsa. Amma sai waya ya bugo wa anti ya ce ba zai samu dawowa ba, ya wuce Lagos. Ran anti ya ɓaci ta faɗa. Haba Habibu, wace iriyar rayuwa ce wannan? Da da yanzu fa ba ɗaya ba ne da zaka yi ta shawagi a gari ba tare da ka bawa kowa notice ba. Kada ka fara tafiya wani gari ba tare da cikakken sani da cikakkiyar sallama ga iyalanka ba. This is sheer nonsense. Murmushi ya har ta cikin waya tana jin sautin sa ya ce, Maman Musaddiq kenan. Matar da take son ka ta kuma damu da kai ita take damuwa da zaman ka a gida. Sometimes ma gara ka tafi inda ayyukanka za su mantar da kai cewa ka ajiye iyali. A bar kaza cikin gashinta. Amma ‘yarku duk iliminta na nasara ne kawai. Tana buƙatar training na uwa akan zaman aure saboda goyon kaka ce. Anti ta ce na sani Habibu, kuma na yarda da kai. As far as ina raye zan iya ƙoƙari na kawo ƙarshen matsalolin nan duka. Idan har ka daina magana auren da ka rikito. Kun makara anti, it's too late. Dan har na samu wata a Bidda, mun daidaita da yayanta yanzun nan. Dan tare muke da shi a Transcorp Hilton. In na dawo zan je Bidda in ganta ku kai kuɗin aure. Sunanta Zina. Ya ƙara da cewa, kada fa ki damu, ba zan haɗa ta gida ɗaya da ‘yarku mai halin mutanen farko ba. Ko dan kada ta lalata min tarbiyyarta da rashin sanin daraja aure. Anti ta ce, ya salam, Habibu me yayi zafi? Ina raba ka da matan zamani. Wallahi duk wanda za ta aure ka a halin yanzu ba soyayyar Allah ba ce, abin hannunka take hange. Ka fara dawowa gida tukuna ka ba mu wata 3, daga nan idan komai bai canza ba. Na yadda ko uku zaka ƙaro kai ta ƙarawa. Bai san lokacin da bakinsa ya subuce ya ce, wata ukun zan ƙara nan gaba babu mace? Ai sai dai in mata sun ƙare a duniya. In ba za ki haɗo min lefe ba Mama Musaddiq, ina da masu haɗowa. Wannan da kuɗi na ma zan haɗa, in wancan gudunmawa kika bani don ki san cewa I'm serious. Da ta ci gaba da tarzawa akan ya bar magana ƙarin auren ya dawo gida tukunna. In ya so nan da wata 3 ya dawo da maganar auren. Nufinta zuwa lokacin ya ga irin canjin da aka samu game da Rahina, sai ya ce mata yayi, Mama Musaddiq, ba na jayayya da ke kin sani, amma yau kam na yi. Ba zan ƙara sati 2 babu mata aure ta haƙiƙa a gidana ba. Ita ‘yarku tana Abuja, ita Zina tana Lagos, ba shi kenan ba? Kowace ta zauna da irin halinta da irin tarbiyyarta inda take. Zan iya da su duka. Anti Badiya ta kashe waya ta ganin Rahina na hawaye. Bata san baƙaƙen maganganu zai ci gaba da antayowa ba idan ta ci gaba da sauraron sa, saboda Rahina na jin komai. Duk abin da suke faɗa a kunnenta ne. Dan anti a fili ta saka wayar, dan dai Rahina ta ji ta ƙara sanin matakin da za ta ɗauka. Washe gari suka juya zuwa Kaduna. Ta ce nan da kwana 3 za ta turo Musaddiq ya dawo ya kawo mata sakonnin nata. Za ta gaya mata procedures ɗin ta waya. Kada kuma ta yi masa magana auren da ya kafe a kai, ta rabu da shi. Ita kanta anti ta lura Rahina ta yi sanyi, ta kuma yi laushi. Ko magana ba ta iya yi sosai. Alamu ne na ta huce daga fushinta. A daren ranar da ƙyar ta iya yin bacci. Washe gari ba ta kai Abdallah makaranta da kanta ba, ta sa direban sa ya kai shi. Tunda ya nuna baya son fitar ta kai Abdallah makaranta. Ita daga yau duk abin da Habibu baya so, to ta daina shi, duk santa da abin kuwa.
First Setters College Abuja. Tsananin kulawa irin ta malaman makarantar ya sa suka gane canzawar yaro Abdallah. In ana karatu baya fahimtar komai yanzu. Sannan in an fita break, sai ya daina fita, sai dai ya kwanta akan tebur ya yi shiru. Performance ɗinsa na continuous assessment ɗinsa very poor. Haka walwalarsa cikin yara 'yan uwansa ta karanta. Abincin da ya zo da shi haka yake komawa da shi ko ya zubar. Shi ma dan kada Rahina ta gani ta yi masa faɗan me yasa bai ci ba. Mrs. Esther Dakini, wato class mistress ɗinsu, ita ce ta lura da waɗannan sauye-sauyen nasa. Mrs. Dakini ta hau jan yaron a jiki da wayo da tambaya tana son jin abin da yake damunsa. Ranar ta kawo katuwar bal ta bashi, ta ce ya tashi ya shiga cikin yara 'yan uwansa su yi wasa. Sai ya bi ta da ido bai ce mata komai ba. Mrs. Dakini ta zauna a kusa da shi akan desk ɗinsa. Ta ce, "My dear Abdullahi, what's bothering you? Ka gaya min, na yi maka alƙawarin ba zan gaya wa kowa ba." Yaron sai ya kama kuka.
Ya yi kukansa mai isassa har ya ba uku lada. Ta yi ta lallashinsa har ta samu ya yi shiru, ta buɗe masa abincinsa, amma sai ya ce mata a'a, sai Daddy da Mommy sun daina faɗa zai dinga cin abinci. Baya jin daɗi kullum suna faɗa a kansa. A matsayinta na malaman makaranta kuma mai ilimin psychology, nan ta ga symptoms na damuwa da depression a tare da shi. Da aka kaɗa ƙararrawar tashi ya miƙe ya ɗauki jakarsa zai tafi, kawai sai ya yanke jiki ya faɗi. Wata iriyar kumfa ta dinga fita daga bakinsa. Yara 'yan uwansa suka hau ihu suna faɗin, "Abdallah ya faɗi," wanda hakan ya jawo hankalin malamai a kansa. Lokacin direbansa bai iso ba, da haka a motar makaranta aka wuce da shi asibiti. Sannan aka kira nambar Habibu aka gaya masa yaronsa yana National Hospital. Da direbansa ya je ɗaukarsa ne aka gaya masa an tafi da shi asibiti ba lafiya. Ya tambayi wani asibiti ne, aka gaya masa. Da gudu ya dawo gida ya sanar da Sahura don ta sanar da Rahina. "Abdallan da ya fita lafiya kalau?" Cewar Rahina cikin ɗimauta da gigita irin wadda bata taɓa yi ba a rayuwarta. Wallahi kuwa dai sun ce faɗuwa yayi haka kawai. National Hospital ba bakonta ba ne. Da aka kai tsaye Emergency Pediatric Unit ta nufa, gudu gudu sauri sauri, har tana cin karo da mutane. Likitoci uku ta samu sarrafa akan sa don sai ta bugun zuciyarsa. Wajen awa 2 suka yi akan yaron kafin suka samu kansa, aka kuma mai da shi amenity. Awanni 2 da suka kasance tamkar shekaru 2 a idanun Dr. Rahina, dan ta gama sakankan cewa ɗanta Abdallah ba zai tashi ba. Sun samu sun bashi duk taimakon da ya dace, sun masa allurar bacci a ƙarshe. Yana ta bacci sadidan. Ana masa ƙarin ruwa. Kansa akan cinyoyin Rahina sai sharar hawaye take yi babu ƙaƙƙautawa, wasu na korar wasu. Da sanyin safiya Habibu ya sauka a Abuja, dan boarding flight ya biyo daga Lagos, kuma ko gidansa bai bi ba, daga filin jirgi sai National Hospital Abuja da shi. Dan zai iya cewa wannan ne karo na farko da aka ce Abdallah ya kwanta a asibiti akan lalurar da bai san ko ta mecece ba. Yana yin ciwo sama-sama, amma bai taɓa kwantar da shi ba. In ka ce tashin hankali ga Habibu to ɗaya kenan. Don kuwa lokacin da aka kira shi akan maganar meeting yake yi da ma'aikatansa duka na Nahuce Hotels da ke Lagos, amma sai cewa ya "Excuse me," daga haka bai ƙara cewa komai ba, ya tashi ya fita da sauri. Sai Rasak ne ya bi bayansa, ba su tsaya a ko'ina ba sai a filin jirgi. Cikin rashin sa'a jirgin Abuja bai jima da tashi ba a lokacin, sai kuma wanda zai tashi 12n dare. Amma haka ya zauna a lounge ɗin bai koma gida ba, dan gani yake yi in ya koma za a kira shi kawai a ce babu Abdallah. Jiran lokacin tashin boarding flight ɗin ya zame wa Habib kamar jiran ranar busa ƙaho. Finally dai jirgin ya zo ya kuma ɗauko su zuwa Abuja. Sun ɓata lokaci sosai don sai 6 na safe suka baro filin jirgin zuwa cikin gari. Daga nan kuma zuwa National Hospital. Rahina ba ta son tuno abin da likitan da ya jagoranci duba Abdallah ya faɗa mata. Abdallah ta is too young da samun wannan lalurar. Da haka yanzu ma da suke zaune dukansu a gabansa, ita da Habibin. Ya kuma maimaita wa Habib abin da Rahina ta rigaye shi ji. Habib bai san lokacin da ya juya ya kankame Rahina ba. Depression and anxiety disorder, sannan zuciyarsa ta fara tabuwa. Daga bayani da Mrs. Dekini ta makarantarsa ta bayar sanda aka kawo shi, sun tattara sun gano musabbabin matsalarsa. Ya daɗe yana ganin abin da iyayensa suke yi wanda baya so. Me yasa kuke abin da zai ɗaga masa hankali a gabansa? He's too young da ɗaukar matsalolinku. Kwakwalwarsa ƙarama ce. Dole abin da zai biyo bayan abin da kuka aikata masa zai taɓa ku. Cewar likitan cikin ɓacin rai da matsanancin fushi. Rahina bata san sanda ta daddage ta ture Habib daga kankame ta da yi ba. Dukkaninsu jikinsu rawa yake yi. A fusace ta ce, "Duba kai ka jawo ba? Sau nawa zan gaya maka ka daina hantara ta a gabansa? Ka daina ɗaga min murya a gaban idonsa. Really? Ni na jawo ko ke kika jawo? Do you have the guts na faɗar hakan ma? Shekara 10 bai san ki ba sai yanzu. Ina ya wani damu da ke har haka? Ciwo ne kawai daga Allah. Idan ma dai ba ku kuka jawo ba, to dukan ku kuna da gudunmawar da kuka bayar a kanta." Cewar likita Mansur yana buga teburin gabansa. Cikin kuka Rahina ta ce, "Tun farko ai kai ka fara gurɓata masa zuciya. Da abin da shekarunsa da tunaninsa ba su kai ya ɗauka ba. Ni ƙoƙari na shine kullum ya saki jiki da ni kawai, ya ɗauke ni mahaifiya. Ban taɓa zaunar da shi na gaya masa laifuffukan ka ba. Amma kai? Allah kaɗai sai iya abin da ka gaya masa. Ban taɓa gaya masa cewa kai min wata rashin kyautatawa guda ɗaya ba." A fuskarsa akwai nadama tsantsa, duk da haka bai yi admitting ga baki ɗaya ba. Hararar ta ya ce, "Amma dai da kunnen sai ji kina min Allah isa da ni ɗebi abincin ki ko? Kuma ya gaya miki baya so."
Drama tasu sai ta koma baiwa Dr. Mansur dariya. Wayannan wani irin iyaye ne? Ga su duka educated and matured, amma suna behaving kamar yara. Haka suka yi ta maida wa juna martani ba ƙaƙƙautawa. Dr. Mansur na kallon ikon Allah. Suka yi suka gaji kamar za su baiwa hammata iska, kuma a ƙarshe suka bar ofishinsa zuwa ɗakin yaron da ke kwance a amenity. Rahina na hawaye. Bayan ya gaya musu yanzu dai Abdullah ya yi kankanta da shan antipsychotics, counseling yake buƙata daga gare su su iyayen nasa da sauran clinic treatment a nan asibitin, wanda zai kwantar masa da hankali ya koma cikin hankalinsa. Wake da laifin?
Habib da Rahina sun yi wa kansu wannan tambayar har babu iyaka. A lokacin da suka tasa Abdallah a gaba suna kallo. Ya tashi daga bacci sai kallon silin yake, yana mamakin a ina yake haka, shi da yake cikin ajin su? Kwana ɗaya kacal duk ya rame. A tare kuma a sukwane suka isa gaban gadon nasa, har suna haɗa baki wajen tambayarsa. Abdallah, ka tashi? Rahina ta zauna tana matsa kwalla riƙe da hannunsa, yayin da Habib ya zauna a ɗaya gefen kafafun nasa, ya ɗauki kafarsa ɗaya ɗora akan cinyarsa, yana matsa masa sannu a hankali. Sannu Abdallah na, Daddy is here. Ba zan ƙara tafiya in baka ba Abdallah, duk inda zani da kai da Momi zan tafi. Momi, ai zaki bi ni Lagos ko? Da sauri Rahina ta daga kai, idanunta a kansa tana ƙaƙalo murmushin dole. Sosai ma Dad, kafar ka kafar mu ni da Abdallah. Ai mun daina faɗa tuntuni ko Daddy? Abin da ya sa ma ban bi ka Port Harcourt ba saboda makarantar Abdallah ne. Ta karasa faɗa tana gallawa Habib harara ganin Abdallah ya limshe idonsa yana sauraron su. Habib ya ce, "Ni ai na ma manta yaushe rabon da mi faɗa. Kin ga yau har zobe na siyo miki, yana mota, idan mun koma gida zan baki. Ko kin fi so na saka miki da kaina?" Dr. Mansur ya ci gaba da auna yaron yana jin su yana ta dariya a cikinsa. Iyaye da yawa ba su san cewa zaman lafiyarsu ko akasinsa yana affecting yara psychologically da morally ba. Daga Habib har Rahina babu wanda ya taɓa kawo ransa cewa Abdullah yana lura da abin da suke yi, ya kuma ajiye abin a ransa. A nan suka wuni, kowa da irin kulawar da yake bawa Abdallah. A lalle sai sun nuna masa jiya ba yau ba, lafiya suke zaune. Amma duk sanda suka haɗa ido sai Habib ya balla mata harara, ita ma haka. Mr. Atiku ne ya kawo musu takeaway daga Domino's bayan azahar. Suka ci tare akan gadon Abdallah, suna bashi a baki suna masa hira. Sai ga Nene da Sahura sun turo ƙofar ɗakin sun yi sallama sun shigo. Sahura riƙe da basket ɗin abinci. Rahina kunya kamar ta nutse a gurin. Dan sun bararraje akan gadon ita da Habib sun sa ɗansa a tsakiyar su, kamar za su mai da shi ciki. Ta maza ta duro daga gadon tana yi wa Nena barka da zuwa. Da sauri Nena ta iso jikin gadon ta kama hannun Abdallah tana faɗin, "Sannan Abdullahi, me ke damun ka? Ɗazun nan Sahura ta yi min waya wai duk kuna asibiti an kwanta da Abdallah." Cikinsa aka rasa mai bata amsa dan duk sun karaya. Sai Habib ne ta maza ya amsa mata, sun ce anxiety ke damunsa. Nena ta yi salati ta ce, "Depression and anxiety ba ciwon manya ba ne? Ina Abdallah ina damuwa da za ta saka shi zama cikin anxiety? To ikon Allah ya fi ga haka, ina fatan dai an ɗauki matakin da ya dace. Sun yi iya ƙoƙarinsu, amma sun ce counseling ya fi buƙata akan ƙwayar magani saboda ƙarancin shekarunsa, sai therapy da zai dinga karɓa na sati 2." Zuwan ne ya sa dole ya fita ya bar musu ɗakin. Masallacin asibitin ya tafi don yin sallah. Bakin Nena Balki bai yi shiru ba, sai kaka biyu take akan me ya haɗa Abdallah da anxiety. Daga baya ta kira Anti Badiya ta gaya mata. Badiya bata yi mamaki ba ta ce, "Allah ya bashi lafiya. Amma ai su suka jawo masa ne. Habib da Rahina sun ki yadda Annabi ya faku. Kullun ƙananan yara suke mai da kansu. In suka sabauta ɗan shikenan sun huta." Ta soma kwalla saboda ba ƙaramin so take yi wa Abdallah ba. Uncle Usman yana garin. Da haka da daddare ya zo duba Abdallah. Dan suka haɗu da ambassador a parking lot suka jera zuwa ciki. Suna tafa suna hira wacce duka ta Habib da Rahina ce, da kuma ɗansa Abdallah. Magana aikin Rahina ya roƙi ambassador ya saka baki, Habibu ya batta ta koma. Ambassador ya ce, "A'a Usman, ka bashi yi cikakken iko da iyalinsa. Idan ya amince dan kansa fine. In bai amince ba ta haƙura, babu rashin ci babu rashin sha. Bai kamata mu dinga shiga al'amuransa ba tunda dai mun yi mai wuyar kuma mun yi mai muhimmancin." Sun duba Abdallah sun jajanta kafin suka bar asibitin su duka. Direba ya mai da Sahura gida, ɗakin daga Rahina sai Abdallah. "Momi, zan sha cornflakes," ya faɗa kansa akan cinyarta. Ta shafa kansa ta ce, "To Abdallah, bar Daddy ya zo sai ya siyo maka ko? Ki masa waya mana, yanzu nake so." Jiki na rawa ta zaro wayarta, ta hau zaƙulo nambarsa. Ashe bata yi saving ba. Kawai sai ta shiga inbox ɗinta, inda ta ga sauran sakonnin rututu da ya turo mata tana Port Harcourt. Bata ko kai ga buɗewa ba balle ta goge. Kawai yau sai ta yi sha'awar ta buɗe duka sakonnin Habib ta karanta da nutsuwa, kafin ta kai ga kiransa don ya kawo mata saƙon Abdallah. Ga abin da Habib ɗin ya rubuta. "Kin yi tasiri mai yawa a cikin rayuwata. Tasirin da a tarihin rayuwar Bahaushe ban ga irin nawa ba Rahina. Kin jijjiga rayuwata tsayin shekaru 10 da ɗoriya. Amma duk da haka ban fidda rai wata rana na zuwa da za mu koma daidai ba. Har mu zama ma'aurata ababen misali. An ce abin da haƙuri bai ba da shi ba, rashinsa baya taɓa bayarwa. Zan ci gaba da haƙurin nan na wasu shekaru 10 a gaba masu zuwa. Wataƙila sai a shekarun farfara ne zan ci riba haƙurin nawa. Saƙo na biyu, ni Habibu ina mai baki haƙuri Rahina da gwiwoyi na a ƙasa, a bisa dukkan laifuffukan da na miki a baya, wanda na sani da waɗanda ban sani ba, irin haƙurin da ban san yawansa ba, ban san adadinsa ba, ban san iyakarsa ba. Na yi kuskure, ina mai roƙon a bani dama in gyara. Ko da wannan ce dama ta ƙarshe a gare ni, na yi alƙawarin zan goge taban kwana 7 of the past decade in only one night, idan kika bani dama.
Na alƙawarin zan biya bashin soyayya shekara 10 da muka yi missing in only one night. A hankali Rahina ta wani limshe idanta. Kafin ta kai ga buɗe su daga limshewa da ta yi, Habibu ya buɗe ƙofar ɗakin ya shigo da sallama ba tare da ya san me take yi ba. Sai ta kasa buɗe idon ta dai iso jikin gadon yana tambayar Abdallah. "Yaya dai, apple of my eyes?" Abdallah ya ce, "Momi na ce ta kira ka ka kawo min cornflakes tan ɗazu. Kuma na fahimci ba ta da nambar wayarka, kai ma baka da nambar wayarta ko?" Da sauri ta buɗe idon ta ya sauka a cikin nasa, da suka kalli juna a tsorace. Habib ya ce, "Inquisitive Abdallah, I have your mother's phone number. Amma a nan," ya nuna setin zuciyarsa, "in baka yarda ba yanzu nan karanto maka kaji. Daddy na san baka ƙarya. Mommy kefa, kina da number daddy na?" Rahina ta rasa abin da za ta ce, kafin ta tuna yanzu fa Abdallah ba shi da lafiya, rashin lafiya kuma da ta haɗa da kwakwalwarsa. Wanda abin da yake buƙata kawai shine abin da zuciyarsa take so, wanda ba komai ba ne illa shiryawarsu. "Abdallah, ina da number daddyn ka mana. Yanzu ma ya turo min message da ita, kana so ka gani?" "A'a, ki dai karanto min in ji." Da sauri ta dubi Habib da idanun neman agaji, shi kuma ya kau da kai yana yar dariya, ya san yau Abdallah ya saka ta a kwana. "Abdallah, zai fi kyau shi da ya turo saƙon ya karanta maka ko?" Habib ne ya ce, "Me a cikin saƙon banda I really truly love you and I promise to be a changed person?" Ya faɗa yana kallon cikin idanta. Ƙwayar idanunsa sun kaɗa zuwa love color ga baki ɗaya, wanda hakan ya sa Rahina jin kunya mai yawa. Ba shiri ta rufe fuskarta da ta bakanta kamar wasu saurayi da budurwa, dan Habib ya ki ɗauke rinannin idanuwansa a kanta, wanda hakan ya sa Abdullah tuntsirewa da dariya yana faɗin, "Mommy, ki buɗe idonki, we love you." Dr. Mansur ya turo ƙofar ɗakin ya shigo yana tafa hannayensa, dan tun daga waje yake jiyo dariyar Abdallah. "Abdallah and parents, what a good scene. Ina fatan dai sun daina faɗan ko, Abdallah?" Abdallah ya wani irin fuska ya ce, "Doctor, sun daina, ka sallame mu mu koma gidanmu. Kuma ka roƙe ta ta karanta min text ɗin da ta ce daddy ya turo mata daga Port Harcourt." Dariya likitan ya shafa kan yaron, sosai ya ji yana son sa saboda wayansa, he's really smart. Ya ce, "Abdallah, this is their secret kaji, wannan sirrinsu ne. Ba ruwanka da abin da daddy yake rubuta wa mommy a waya. Abin da yake da muhimmanci shine su daina faɗa baka so. Su zauna lafiya har abada saboda ka kasance cikin ƙoshin lafiyar ka kai ma ko?" Ya gyaɗa kai cikin fahimta. Likitan ya ce, "That's my boy. Amma ba zan sallame ka yanzu ba Abdallah, sai nan da sati 3 in na tabbatar heartbeat ɗinka ya koma normal." Bayan fitar likita, Habibu ya dubi Rahina ya ce, "Abdallah, abin da na tura mommy ko ni ban san me na tura mata ba. Kawai na mata sako ne akan ta duba min kai lokacin da ina Port Harcourt. Ina fatan ta baka amsa." "Sosai ma, ta bani amsa tun a lokacin." Habib ya ɗago limsassun idanunsa ya mata wani irin kallo, wanda ya sa ga baki ɗaya ta nemi nutsuwarta ta rasa, ta rikice, saboda ita ba gwanar ƙarya ba ce da ta yi ake gane ta. La shakka da a tsaye take ba a zaune ba, ba abin da zai hana ta faɗuwa ƙasa saboda yadda Habib ya hukunta ta da sexy eyes ɗinsa. Mai ƙarya dai ɗan wuta. Rahina ta juya kai gefe tana yar dariya da kalamansa, ba tare da ta shirya yin hakan ba. Dariya ta shagaltar da Habibu da kallonta, wanda hakan ya sa Rahina duk ta ji ta a takure, ta soma tunanin abin da zai tada ita daga gadon. Ga kan Abdallah na cinyoyinta, shi kuma yana zaune a daidai kafafunsa. Abdallah ya ce, "Zan sha ruwa." Bai gama rufe bakinsa ba uwar da uban suka miƙa hannunsu don ɗauko masa ruwa akan bedside drawer. Hannunta ya riga na Habibu sauka akan gorar ruwan faran, kasancewar ta fi shi kusa da lokar. Sai hannunsa ya saka akan nata. Wani birkitaccen yanayin da ya ƙara baƙuntarta, wanda ya sa ta yi saurin ɗagowa ta dubi mai gidan nata. Sai aka yi sa'a idan ta ya sauka a cikin nasa. Habib ya samu kansa da cure yatsunta da ke kan robar a cikin nasa hannun, wanda hakan ya sa Rahina saurin rintse idanuwanta. Tana karɓan wasu sababbin saƙonnin daga zuciyarta wanda ta kasa gane ko menene ko daga ina suke tunkaro mata. Habib ya azama ɗauke hannunsa daga kan nata sakamakon irin yanayin da ya bakunce ta shi ma kwatankwacinsa yake ji. Sannan ya ɗauki ruwan ya buɗe wa Abdallah. Kunya ta ji sosai akan irin reaction ɗin da ta nuna. Kawai daga Habib ya riƙe mata hannu. Dare ya fara yi sosai, ɗakin ya yi shiru don Abdallah ya yi bacci. Su kuma kamar masu ciwon baki, sai zukata da ke adungura a cikin ƙirjin kowannensu. Rahina na so ta ce ya tafi gida, tana so ta gyara gadon ta kwanta, ta rasa da bakin da za ta gaya masa hakan. Ya tattara hankalinsa kacokan ya ɗora akan wayarsa. Ga dukkanin alamu chatting yake yi. Kawai sai zuciyarta ta gaya mata da mace ne, bazawarar da yake nema. In ba haka ba da wa zai yi chatting ƙarfe 12n dare? Bata san sanda tsaki ya kubuce mata ba, wani matsanancin kishi ya zo ya lulluɓe ta. Habib ya ji tsakin, amma bai zaci nasa ba ne. Sai ya ɗago shanyayyen idanuwansa ya dube ta da idanun bin ba'asi. "Tsakin nawa ne ko na wani abu daban?" Juyar da kai ta yi gefe, ciki ciki ta ce, "Don Allah ina son filin gadon. Zan kwanta kusa da ɗana. It's almost past 12 yanzu." Kin ɗauke idon sai a kanta, wanda hakan ya sa ta ji ta takura. Ya ce, "Ni kuma yau till dawn zan yi ina zaune ina kallon kyakkyawar fuskar bafulata nan mata ta Rahina."
Dan a rayuwata ban taɓa ganin mace mai aji, mai ƙullata, rashin afuwa, rashin yafiya da kafaffiyar zuciya irin ta ba. Ina so in tambayi Rahina, shin dama can zuciyarta dutse ce? Ko kurma zuciya gare ta? Shin Rahina, ke a gurinki lokaci baya maganin ƙullata? A tunanina time heals everything. It's almost a decade and above. Amma har gobe Rahina na nan yadda na santa. Ni Habib Mustapha na huce, ɗan adam ne kamar kowa, mai tarin naƙasu, kuma mai zuciya da gangar jiki irin na kowane lafiyayyen ɗan adam. In hakan ne, ta ba zan kasance cikin masu aikata kuskure ba? In ankara, in so gyarawa, amma a hana ni damar gyarawar? Ba ina gaya miki wa'annan kalaman dan in mallaki jikinki da zuciyarki ba ne. Ina faɗa ne don ina so ki san cewa ni mutum ne kamar kowa, ɗan adam ajizi, ba waliyi ba, ba kuma annabi ba, wanda ko su ba su tsira daga aikata kuskure ba ko sau ɗaya ne a rayuwarsu. Allah kaɗai yake perfect a komai, Rahina. I'm saying sorry for all that happened a decade ago from the bottom of my fragile heart. Sorry for all the grievance and inconveniences that I caused you. Dr. Rahina, na miki alƙawarin zama na soyayya da farin ciki mai ɗorewa har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Na miki alƙawarin zan nesanta kaina daga jikinki, tunda wannan shine babban abin da yake janyo min baƙin jini a wajenki.
To masu sauraro, za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.